Rama a kuɗin huce mu ce na gode, sai dai in ce na tuba mai gida, Allah ya saka da alheri. Ka san tafiya da gwani mai daɗi ba ko babu kama suna, Allah ya saka da alheri uban gidan jamawa. Bayan na ga mai gida Sa'aibu Yalo, Sa'aibu na babban yaro, shi ma ya riga ya kara. Mai gida ai ma barka da zuwa, ka san cikar guri masoyin ka zo tafiya da gwani mai daɗi, alherin Allah kawo mana mai gida. A Alhaji Sani mai rodi na sai gwamnan dole uban gidan jamawa ko da ba shi nan sabba ne kai ga dan bana fa wannan dan ban yanzu zai yi gwani wallahi yanzu dan ban zai yi gwani. La ilaha illallah, Allah ya saka da alheri, haske maganin duhu. Alhamisin mutanen Daura, dogo baban naira kuma dogo baban mota, a sai da mota a sayo mota in ta zo ta tace ruwa ba ta ku bace. Ina ka gano min na ƙungiyar an taɓa gas. Allah sarki Muhammad, amanar dage dan mutanen ma daga ƙarfi ga naira ga dogaro ga ikon Allah, kowa ya soki maraya rabbana iya kallonsa.
Ta ga damban nan mai Fatima ya ma barka da shigowa. An gama a zagaya mai Fatima ne balan balan nan ɓangare ɗaya kuma ga mai gida su.
Dambe na an taka tsakanin shi wani bako mai bakin wando daga ɓangaren kudu, sai shi dogon silaga daga ɓangaren Jamus.
Har zuwa sallau ko duma je ka sauka. A gaya ma cewa Usman ya ce a baka ₦1,000, ya baka ₦1,000. Har sai maganin wanda ake na mutum mutanen Daura na tuna da Musa mai alaƙi ba mai fasta Musa ko baka nan sunan kana nan. Allah ya saka mana da ya sai da Allah ya saka mana da ya sai da.
Ga dambe na an taka tsakanin shi Bahagon Boga, shine mai jan hula daga ɓangaren Gurmada, sai wani dogo daga ɓangaren Jamus. Ga dambe nan dai ana ɗauki ba daɗi.
Allah ya saukar da ikonsa na ruwa, to gobe za a maimaita yan Allah ya kai mu. Ranar Ladi kuma akwai ajo a gidan ɗan gwari na Haruna Dijo. Hassan na Usaini gatan gamba, Hassan mai kankana, Hassan mai gwari. Iko ya ce kowa ya gana kuma ya ga buzu. Hassan na Usaini ya baka ₦300, ya ban ₦200. Ba ko ba kama suna na bai dugo.
Manyan 'yan dambe da za su dambe da su gyara sawa a samu suletin dambe matasan nan ya isa haka. Yamma ta riga ta yi. Duk wanda ya gyara zai dambe ya hau a samu in dai babban ɗan dambe ne damben matasan nan ya isa haka. Yamma ta riga ta yi. Yamma ta riga ta yi. Damben manya ko za mu ci gaba da yi. To damben matasa a ƙare damben matasa.
Na ke ma ubanka.
Garkuwa mai amsar rai. To na faɗa maku ‘yan damben gurma da ko damben kudu. Ga Nura zaki ya tuɓe, waga da masafarar filin dambe. Mai ina fada mai ya samu roce ko. Ana da fafa, ana da kwa. Ana da kwa
Kai, ga damben nan dai. Auta Ali Zuma.
Ganin giwa daji ya san mata ne uba ne ce. Bale ne tsawo ne ƙarfi. Na nuna ya aza ƙarfi. Wallahi ko ni ka da ban kama shi. A ce ba za a irin guda ne sai an kara a san mai ƙwaya. Wallahi ba Jafar ya tafi, Jafar ya dawo. Sama ban gane hema ba. Ni da ce
Allah da bere.
Samagawar hannu ta fi ɗan bici dambe. Mai gwambawa ya yi. Ga tabbar da mai gwambawa. Yaron yawan
Ai ba hoto nake ba, bidiyo.
San da kai da aljanin bahagon Nasarawa kun riga kun saba. Allah shi ya rogo.
To a ganin ba abin Nasarawa. To kowa bai tsaya yanzu, kuma kowa ya kasa kunnen shi. Duk kowa da ya san duk wanda aka koro ina zuwa furo ba za mu yi kallo bayani saboda a zauna lafiya. Kowa san duk wanda aka koro ya taka buhu an samu maki a kan shi. Kai kare ba wannan ya ba da kare ba ko kai za ka ji in aka kora ka ka taka wannan buhu a madadin na ya ce an samu maki a kanka. Idan aka yi kuka jirgi ɗaya ba a fita waje, duk wanda zai baka kuɗi zai shigo ya baka, kanka sake ka fita ko tun miliyo a kai sai an gama dambe. Sannan kuma ni idan aka bugo mutum kamar irin damben da aka yi da Sama'ila da shi da Shaguna shi, idan aka bugo ka a cikin fili kai in kai aka yi zafi irin wannan kisan an bige ka. Dan da samun nan gurin aka bugo ka daga cikin fili, bugu ya zo ka faɗi a misali haka a nan so ka aka tafi aka ka faɗa haka, to an bige ka dan daga ciki aka nan soka ba nan aka tsallako ba. Amfani wannan abin kenan, babu yadda za a bige ka a wajen da wannan abin aka bugo ka daga cikin fili ka zo ka faɗa haka an riga an bige ka.
Ga dambe na an taka tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus shine mai jabbeza, sai shi ya bana daga ɓangaren kudu.
Turmi na farko tsakanin ya bana Shagon Haruna Sarkin Fawa da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, damba na naira 100,000 tsakanin ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, baban da muka yi da kai fatan da shi da mai masaukin baki na Alaba, rauni karaya targaɗe, Allah shi dare ko juya ya faɗi.
Damben ₦100,000 a nan garin Lagos, Alaba Rago gida Aminu Kaura Goje.
Ga damban na tsakanin Haru Shago Haruna Sarkin Fawa, ya sai da manyan bayi Shago Haruna Sarkin Fawa, ya sai da Ramadan Garba, Ramadan Garba, ya sai da Ramadan Garba, Ramadan Garba, Shagon Haruna Sarkin Fawa shi ma bai jura ba ya sallar kura.
Ce ma yayana yau. Za ta ga hoto na. Za ta ga damben. Tana ta dubawa ba ta gani. Tana
Ga ka ga aljanin Bahagon Nasarawa, aljanin Bahagon Nasarawa ya yi sai da manyan bayi. An ƙarya ne a tambaya hoton kudawa ya faɗi, a tambayi Bahagon Zayyanu ya faɗi, ya yi sai da garkuwar kurma ya faɗi. Ga dabban na an taka tsakanin ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, dambana ₦100,000. Idan Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, akwai dambana ₦100,000 tsakanin Shagon Jango da shi da garkuwar Goje. Ya ce na ji an ce Shagon Jango ya tsara Alaba.
Ya ce ni a Ibadan ba haka muke da shi ba. Ya ce bari in biyo sha alaban. Ya ce zo an sha alaban. To wallahi ka ba hankali. Na rantse da Allah, shagon jango ba lafiya ba ne, kibiya ce mai ratsa maza. Shagon jango harshashi ne makarinka a kwanta ko dole zamani ba ka ji magani ba, lokaci abokin tafiya. Na uban nan kai ya sa kai ya bana. Gaishe ka shagon Haruna Sarkin Fawa, gaishe ka shagon Haruna Sarkin Fawa, gaishe ka aljanin Bahagon Nasarawa. Kun yi minti 1.5 na dambe, kun yi minti 1.5 na dambe. Garkuwa yana kallon ka shagon Haruna Sarkin Fawa, garkuwa alfada na kallon ka. Garkuwa alfada ya ce ya riga ya gama gyarawa, ya ce ya yi da abin da zai yi. Wannan kai ya sa na gode ya bana, na haula fi sha'atin lahi. Ya ubannan kai ya sa ya bana, amma fa ba zan baka shawara, amma fa ba zan baka shawara kaɗan, ba zan baka shawara kaɗan. Na rantse da Allah, gindin kukin rijiya ba gurin wasan makawo ba ne. Ko da ana ba da lamuni, an san irin wa'anda ake ba. Wallahi kai hatara da haɓaka. Sauran ku minti 1, sauran ku minti 1 aka ta ya bana. Kana buɗe maka ido, alaba gidan kowane ɗan damba ne, ko a cika da burga ya bana. To aljanin Muhammad Nasarawa, ka tuna fa gidanka ne. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sauran ku saƙon 45. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ga damban nan ana ta ɗauki ba da tsakanin ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Na shaba gwamnan dole, wayoni Allah na, wayoni kaina. Subhanallah. Sauran ku minti 10, sauran ku minti 8 na dambe. Buɗe uban nan kai ya sa. Sauran ku minti 7. Na rantse da Allah ya ba ne ce ba yau ba sai wata wata ran, sai kuma in lokaci ya kama. Ba a fita, ba a fita. An koma turmi na biyu.
Ga damben na an koma turmi na biyu.
An koma turmi na biyu.
Shi aljanin Bahagon Nasarawa sai shi ya bana damben naira 100,000.
An koma turmi na biyu. Wallahi garkuwa goje, garkuwa goje, ina faɗa maka kada ka tsaya ka saurare ni, ka saurare ni garkuwa goje. Ka samu da sa ke ta faɗa maka, na san wa a can gurin ne. Tsaki kake yi? Wannan to bari maka gobe. Eh, ya je jami'a ya so da ayi kullum, ya samu suna a can ayi kullum. To shi shagon zama ba a yi kullum ba, ko a yi duk sakon sakon ne ko?
Ko da yaushe.
Eh, to shi kenan. Ga zaman na an dawo tun gida biyu da Allah a tsaya fa a yi dambe, a yi mana dambe, a yi dambe in za a yi dambe, a yi ɗan kallo, a biya yan kallo kuɗin su, a biya yan kallo kuɗin su.
Ga damben na ana babata na naira 100,000 ya bani aljanin Bahagon Nasarawa.
In ka ji muna tada jijiyar wuya, mu a kan nan kallo ne. Na uban nan kai ya sa wayo ni Allah na ya bana. Dan ba ne dan uwan yaƙi ne sai da kai hari. Aljanin Bahagon Nasarawa ya bana, gaishe ka aljanin Bahagon Nasarawa, gaishe ka ya bana. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina. Subhanallahi. Allah ya ce mun riga yaron nan, ya ce mun ba shi da wuri. Ya ce aljanin Bahagon Nasarawa, ya ce yau sai dai ka buga ka ƙyale yaron nan. In ji alaye, ya ce kada ka manta abin da ya mana Ramadan a Kano. Ko alaye? Ko alaye? Haka ta tafi? Banda kuwa a jarin a buga. Bana ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kun yi minti 1. Sha ruwa.
Ga damben nan dai.
To, na haula fi sha'atin lahi.
Damben naira 100,000 ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa.
Eh? Baka ji abin da ba zai muku ba. A yi fa in za a yi lokacin yi ne kama. 100,000 fa tana da yawa. La ilaha illallah. Na rantse da Allah 100,000 tana da yawa. Faduwa nufin Allah ce, duk wanda Allah ya kawo ma wallahi sai ya faɗi. Wata faɗuwa ma ta fi maka sauƙi. A yi in za a yi lokacin yi ne ya kama. Daga Jamus hakuri ma da hakudawa, na rantse da Allah dan ban baya ba su sha'awa. A tsaya a yi dambe in za a tsaya a yi dambe. Kowa fa mai dambe ne, kowa sai dambe ya sai faɗuwa, kowa sai dambe cinikin faɗuwa ne. La Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah gobe gobe kam za a ga bakin aiki. Na rantse da Allah a yi dambe in za a yi. Kun yi minti 1.5 na dambe, kun yi minti 1.5 na dambe, a ƙara ta ba da riƙa yi saboda dambe bai ba da sha'awa wallahi. Abu ga yanzu la ilaha illallah ba za shi da uban kai ta ko buhu ya taka mana la haula fi sha'atin lahi. Bari uban tsoron tsoro kenan, tsoron tsoro kenan, tsoron tsoro kenan. Gaishe ka aljanin Bahagon Nasarawa, gaishe ka ya bana. Don a cikin damban gasa, a cikin damban gasa, cikin damban gasa kana lafiya da ya bana, sai ka ce baka je Kano ba, kamar baka je Kano ba, lafiyar ka Kano a daga hannu. Kun yi minti 2 na dambe, sauran ku minti 1. Da dai matsala ka samu sai a tsaya, amma lafiyar ka kalau. To wallahi la ilaha illallah, sauran ku saƙon 45. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauran ku saƙon 40 na dambe. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sauran ku saƙon 35 na dambe. Subhanallahi daure ya bana. Sauran ku saƙon 34 daure ya bana. Sauran ku saƙon 32 na dambe. Juye ya bana. Sauran ku saƙon 30. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sauran ku saƙon 28. La ilaha illallah. Sauran ku saƙon 24 na dambe. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauran ku saƙon 20 na dambe. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sau 1 point, 1 point, ba za fili a dawo fili, 1 point, maki ɗaya. Sauran ku saƙon 18. Sauran ku maki biyu, ka talauta maki biyu. Sauran ku saƙon 15, maki biyu. Sauran ku saƙon 13, maki biyu. Sauran ku saƙon 10, maki uku. Sauran ku saƙon 8. Sauran ku saƙon maki uku, maki uku, maki uku, maki uku, maki uku. A dawo kai Nafi'u. Sauran ku saƙon 5. Sauran ku saƙon 3. Sauran ku saƙon 2. Lokaci, lokaci.
Ga damben nan dai an dawo, damben ₦100,000 tsakanin ya bana daga ɓangaren kudu sai shi aljanin Bahagon Nasarawa. Ana Alaba Rago gidan Aminu Kaura Goje, National Chairman na ƙasa. Cikin dambe ne. Haka shike. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai ana fafata tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus sai shi ya bana daga ɓangaren kudu.
Gashi na an koma, duk wanda ya zanni an koma wannan damban ƙarfe 7 daidai.
Damben ₦100,000.
Yanzu 7 da minti 1, sauran ku minti 2. Damban gasa ba damban kasuwa ba ne, damban kasuwa ne za a yi minti saƙon 30 ba a ce a tsaya a sha ruwa, amma shi damban gasa sai ka cika ka'idar shi. Shi sa 'yan kallo suke zuwa saboda sun san wahala ake yi a damban gasa, saboda sai ka yi minti 3 nan, minti 3 kuma tana da yawa.
Gaskiya.
Sauran ku minti 2, kun yi minti 1, an fara 7 daidai. To a buga fa za a buga. Ya bana ana da maki 2 a kanka, ya bana akwai maki 2 a kanka. Sauran ku minti 1, ƙarfe 7 da minti 2, sauran ku minti 1, a buga in za a buga. Akwai maki 2 a gabanka ya bana, akwai maki 2 a gabanka ya bana, akwai maki 2 a gabanka ya bana. Sauran ku, sauran ku minti 1 na dambe ya kai ma sakwanni ne. Ɗan damban Jamus za ku gama dambe ƙarfe 7 da minti 3. Akwai saƙon 2 a kan kafarka ya bana. Damban gasa ba na kasuwa ba ne, damban kasuwa, damban gasa yana da ƙa'idoji na lokaci kuma sai an cika shi.
Dai mutum ya ce ba zai iya ba a tsaya. Saura saƙon kalilan.
Damben mu kenan na gobe, damben ₦100,000 tsakanin Shagon Jango da shi da Garkuwar Goje. A haɗin tashe. Damben da za a yi mana kenan gobe, damben ₦100,000 tsakanin Shagon Jango da shi da Garkuwar Goje. Kai coach, ka matsa mana. Matsa.
Dama wanda ya bi wanda ya faɗi ana ba shi 30,000, wanda ya buge 50,000, makaɗa 20,000. Ba wannan coach ɗin. A wanda ba shi 2,000 za ka ba shi coach ɗin. To ba shi wannan kuɗin. Ba shi ya nuna. Ba shi.
Jama'a, salamu alaikum. Don Allah, masa ɗinnan babban tukunyan ka, amma zan faɗa. Shagon Jango ɗan dambe na nake, Garkuwan Goje ɗan dambe na nake, ya bana ɗan dambe na nake. Don haka idan magarkuwan Goje ya buga Shagon Jango, to kada ku ji komai, haka na ma Allah rubuta a yi shi a yi shi. Haka Allah rubuta a yi shi a yi shi. To mun zo kuma yaƙi ya kawo mu. Tun da ku raba abun, to ni ma na ɗauka na raba. Kai ka raba ko? Kai ka raba ko? Ka raba, ka raba. Garkuwan Goje, inda ka saba bi, na gane maka haka, nawa ka masa gabana? Nawa ka masa gabana? Eh? Nawa ka masa gabana?
Ai dama mun gurin mada. Ai dama mun gurin mada. Ba a iya zuwa gidan mu, sai dai mu zo gidan uban mutum mu ci uban shi. Kai garkuwa. Kai garkuwa. Kai garkuwa. Kai garkuwa. Kai garkuwa. Zamani ba gari magani kai sai na ma kirari wallahi. Dan kai zamani tana ma kowa. Ga tarin aradu ga tarin gaba a maka da buɗa. Sannan shi sai an taru. Kibiya mai ratsa maza a sashi matsayin ka a kwanta. Ko dole ko dan dole. Ina ganin ka sun ƙyale ka. Suna ganin ka sun ƙyale ka.